Assalamu alaikum, kamar da yadda kuka sani, sunana Teemah Makamashi, jakadiyar FKD. So na ji mutane suna ta tambaya na akan case ɗina da Sadiya, kuma ita ma na ji tana karyata cewa an kama ta. Na yi karanta gurin SIB, sun je sun kama ta, sun bincike ta, ta kwana ta wuni, ta ba da haƙuri, case ya riga ya wuce. Don Allah mutane, ku daina yawan tambaya na. Ku daina yawan tambaya na. Abu dai in kuna so ku ji cikakken bayani, sai ku tambaye ta ko kuma me, amma ta ga ta karyata an kama ta. Kama ta kan confirm an kama ta, ta kwana a SIB, an sake ta, komai ya wuce. Amma na yau da safe ta yi bidiyo ta karyata. Ba wani zancen karya, hukuma sun kama ta, sun yi ram da ita, ta kwana ta wuni, ta ba da haƙuri.
Yauwa, kamar yadda kuka sani, suna na Sadiya Haruna. Ya zama dole in yi magana. Abin is too much, is getting out of hand. 'Yan YouTube, tun kuna ɗauka bidiyo ɗina kuna posting, ku ce Sadiya Haruna ta ce kaza, ta ce kaza, idan mutane suka yi linking kuma ba komai ba. Tun ina kallon ku ban taɓa yi magana ba, but akan wani ya zama dole in yi magana saboda yan uwa da abokan arziki da iyaye da su waye waye hankalinsu ya tashi a kaina, so I have to talk. Wani zancen wai DSS, sojojin sama, sojojin kasa da polisa sun cafke Sadiya Haruna. For what? Sadiya Haruna yar gidan waye ne da sai an tutturo mata mutanen a zuwa kama ta? Ni ba yar gidan kowa ba. Kuma ni mai muku magana, ni yar gidan police ne. So ba zan taka dokan kasa ba, dole in bi dokan kasa. But wannan abin da ake yaɗa jita-jita a kaina, ban san da shi ba. Yanda kuma kuke gani, ni ma haka nake gani. Don Allah mutane, ku dinga jin tsoron Allah. Na bar ku lafiya.